Farko na gidanmu kenan.
Na gode matuƙa da karramawarki.
To, gashi dai ka zo gidanmu, amma kuma muna sauri za mu fita don mamar riga mun gama shiryawa.
Gashi kuma na zo da maganganu mai tarin yawa da girmansa ya fi cikin Kaduna da kewayenta.
Ina jin ka, to ka faɗa min kafin Amina ta gama shiryawa.
Kada ki yi mamaki, tsoro ko fargaban kalaman da za su fita daga bakina yanzu. Musamman idan kika tuna daga cewa ko ke wace ce, matsayi da kuma tasirin da Allah ya zuba wa zuciyoyi daban-daban a kanki.
Aha, ina jin ka, amma yar da maganan ka.
Tun lokacin da na fara tozali da ke a doron ƙasa, a lokacin na ji sabon sauyi a rayuwata. Sai dai tun daga wannan lokaci na san cewa na ɗauko da laba gamo, amma na yarda a zuciyata cewa son ki nake yi. Sai dai ina fargaban, shin ko za ki yi wa muradi na riƙon sakainar kashi? Shin kalaman bakina za su iya tasiri a zuciyarki? Ina shakkan idan mafarkin zuciyata ka iya zama gaskiya. Amma a zahiri, fuskata tana ɗauke ne da tsantsar abin da ke fitowa da ke cikin zuciyata yanzu. Inda za ki amince, zan ji daɗi sosai.
Wai ya ma sunanka ma ka ce?
Sunana Ado.
Ado, haba Ado. Wannan ai rantan zunubi ne. Yaya ma za a yi a ce kalma ta so zai iya fita daga bakinka? Wai in ma tambaye ka, wai daga wani ƙauyen ma kake?
Ni mutumin Bagaja ne.
Mutumin Bagaja. Kai fa ka duba ka gani fa. Kai ɗan ƙauye ne. Ɗan ƙauyen ƙayyau ma. A cikin ba ƙauyen ma kai daban kake. Ya ma kake tunanin wai zan taɓa amsar soyayyarka? Wannan kai ma ka san ai take hakkin bil'adama ne.
Ramlat, baki fahimce ni ba. Ni a gani na tun da muka fara haɗuwa da ke, sai na kamar mun dace da juna. Musamman ta yadda Allah ya haɗa ni da ke. Sai na kamar na tsinci dami a kala ne.